Atiku ya mayar wa hadimin Tinubu martani bisa zargin yin shiru kan ceto ɗaliban Oyo. Kwankwaso ya ce abin takaici ne tsawon shekaru 20 gwamnatin Najeriya ta gaza gudanar da ƙidayar jama'a. Annobar zazzaɓin aladu ta durƙusar da sana'ar a jihar Plateau. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi watsi da zargin da hadimin shugaban ƙasa ya yi cewa bai yi magana ba bayan ceto ɗaliban makaranta da malamansu na jihar Oyo. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Atiku ya bayyana wannan zargi a matsayin karkatar da gaskiya. Yana mai cewa hujjojin da ke rubuce sun tabbatar da akasin abin da ake iƙirari. Onanuga a wani rahoto na jaridar Punch ya ce bayan an ceto malamai da ɗaliban kusan sa'o'i 24, Atiku bai fito ya taya gwamnatin tarayya, jami'an tsaro da kuma iyalan waɗanda aka kuɓutar murnar nasarar ceto su ba. A cikin wata sanarwa da mataimakin Atiku na harkokin sadarwa Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce akwai yiwuwar dalilai biyu ne kawai suka sa fadar shugaban ƙasa ta fito da wannan zargi. Ko dai kasala ta sa suka kasa karanta takardun sanarwarmu, ko kuma sun kau da kai daga gaskiya, in ji sanarwar ta Frank Mba. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, ya yi kira ga ƙasashen Afirka su ƙarfafa haɗin gwiwa da dogaro da hanyoyi da suka samar da kansu wajen magance matsalolin tsaro da ke addabar nahiyar. Buratai ya bayyana hakan a wani taron tsaro da aka gudanar a Addis Ababa na ƙasar Habasha, inda ya ce ta'addanci, safarar makamai, laifukan intanet da raunin shugabanci na daga cikin manyan barazana da ke fuskantar Afirka. Ya kuma gargaɗi cewa ficewar Burkina Faso, Mali da Nijar daga ECOWAS ya raunana haɗin gwiwar musayar bayanan sirri. Yana mai jaddada cewa zaman lafiya mai ɗorewa zai samu ne idan ƙasashen Afirka suka ƙarfafa cibiyoyinsu, haɗin kan hukumomin tsaro da kuma jajircewar shugabanni. Madugun siyasar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna damuwa kan yadda Najeriya ta gaza gudanar da ƙidayar yawan jama'a da gidaje ta ƙasa tsawon shekaru 20. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook, inda ya ce ƙidayar ta ƙarshe an gudanar da ita ne a shekarar 2006, kuma tun daga lokacin ana ci gaba da dogaro da tsofaffin alƙaluman yawan jama'a wajen yanke muhimman shawarwari na ƙasa. Jagoran Kwankwasiyya ya nuna wannan damuwa ne a yayin da duniya ke bikin ranar ƙidaya Asabar ɗin nan. Kwankwaso ya jaddada cewa bai kamata a ci gaba da tsara makomar sama da 'yan Najeriya miliyan 200 bisa alƙaluman da suka tsufa ba. Sanata da ke wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya yi kira ga jami'an tsaro su ƙara ƙaimi wajen ceto mutane da har yanzu suke hannun masu garkuwa da su a mazaɓarsa bayan nasarar kuɓutar da ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Ndume ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya yi da shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels. A yayin hirar, Ndume ya buƙaci rundunar sojin Najeriya ta karkata hankalinta zuwa Borno ta Kudu domin ceto mutane da ke ci gaba da kasancewa a tsare. Kiran nasa ya biyo bayan kuɓutar da ɗalibai da malamai da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo bayan shafe fiye da kwanaki 50 suna hannun masu garkuwa da mutane. Masu kiwon aladu a jihar Filato suna cikin wani yanayi bayan ɓarkewar cutar African Swine Fever, wacce suka ce ta kashe dubban aladu tare da tilasta rufe ɗaruruwan gonaki, lamarin da ya jawo asarar biliyoyin nairori. Masu kiwon sun roƙi Gwamna Caleb Mutfwang na jihar ya gaggauta ɗaukar mataki, suna cewa cutar ta durƙusar da harkokin kiwon aladu tare da jefa manoma cikin mawuyacin hali, tare da barazana ga samar da abinci da ayyukan yi a jihar. Sun buƙaci gwamnatin ta kafa kwamiti domin tantance asarar da aka yi, tallafawa makiyayan aladu da kayan kariya da kuma samar da shirin farfaɗo da harkokin kiwon aladu a jihar ta Filato. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su.
Atiku ya mayar wa hadimin Tinubu martani bisa zargin yin shiru kan ceto ɗaliban Oyo. Kwankwaso ya ce abin takaici ne tsawon shekaru 20 gwamnatin Najeriya ta gaza gudanar da ƙidayar jama'a. Annobar zazzaɓin aladu ta durƙusar da sana'ar a jihar Filato. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanas MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.